Amma muna tare da malaminmu Shak Abul Fatai Sani Attijani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, shehu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki, ikon Allah.
Ikon Allah, shehi na, Allah taimake ka, Allah taimake ka, shehi na.
To, barka da wannan lokaci, barka kuma da wannan maudu'i da aka kawo, wannan bako ya zo ya gabatar.
Masha Allah.
Daga farko, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kira na na farko a wannan kiran da zan yi, ina da wani istifsari dan tsokaci kaman haka, sannan kuma da tambayoyi wa bakonka da ya zo ya gabatar da wannan maudu'i na kafirta sabon annabi.
To, bismillah. Bismillah.
To, masha Allah. Abu na farko, istifsari na na farko, idan bakonka yana ji na shi, idan malam yana bin ka'idan ilimi, ya san me ake kira ilimi. Malamai abin da suka gaya mana a wajen al'adillatu shar'iyya, kawo dalilai na shari'a wajen abin da za ka yi kafa hujja da shi. Abu na farko, abubuwan da ake kafa hujja da shi, number one alqur'ani, na biyu sunnar manzon Allah, na uku ijma'i, na huɗu kiyasi. Idan malam bai yadda da dukkan sauran ba, muna da ittifaki da shi ya yadda alqur'ani ya fi dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa. Alqur'ani ya fi hadisi, alqur'ani ya fi ijma'i, alqur'ani ya fi kiyasi. Wannan babu shakka akan haka. To idan haka ne, malam kar ya mai da mu upside down. Lokacin da ka tafi zaka fara gabatar da maudu'i, ba kala wane kala wane kala wane zaka fara yi ba. Abinda zaka fara yi shine sai ka fara da cewa qala Allahu ta'ala, Allah ubangiji ya ce. Allah me ya ce akan sahabban annabi, me ya faɗa? Idan ka faɗa abin da Allah ya faɗa, sai ka ce to ga hadisin annabi ma a Bukhari ko a Muslim an ce kaza, Allah ya ce kaza. Idan ka faɗa haka, to sai mu gane cewa malam ya yi mana istidlali mai kyau. Amma ba ka fara buɗo littafi, al-Imam al-Ghazali ya ce, al-Imam al-Ghazali ya ce, bayan ga Allah. Ina ka kai Allah? Allah zaka fara ɗaukowa, me Allah ya ce? Duk abin da zaka faɗa, Allah shi ya turo annabi Muhammadu da addini. In ya san sayyidina Umaru zai cutar da mu, zai fara gaya mana cewa sayyidina Umaru azzalimi ne a cikin Alqur'ani, kamar yadda ya gaya mana shedan azzalimi ne, Fir'auna azzalimi ne, wani wani azzalimi ne. Ya bar sayyidina Umaru yana zaune da annabi Muhammadu zai cutar da addini, Allah ya kasa gaya mana? Bal abin da muka gani a Alqur'ani shine, idan malam ya haƙuri, zai ga Allah yana gaya mana Alqur'ani cewan wato lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun, a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, dhalika al-fawzul azim. Wannan abu na ɗaya kenan da nake son malam ya riƙe, zai yi taliki a kai. Abu na biyu a gurguje, sarki zaki, da akwai masu kira da yawa.
Salamu alaikum malam, ya kuri. Malam, bari ya kare. In ya kare, malam, hanyan ka ne. Malam, bari ka kare. Salamu alaikum, salamu alaikum malam. Samu haƙuri.
Sarki zaki, ana jina?
Eh, ana jin ka shehu, ba kai ba, ina magana da Sheikh Malam Adam Mina. Sheikh Malam, iya haƙuri.
Malam ya riƙe tambayoyi na, saboda kan na yi tambaya ba an samu
Yake Sayyidina Usman da Muawiya miyagun mutane.
Eh, sa Iya haƙuri, iya haƙuri, Sheikh Malam Adam Mina, bari ya ka kare. Sheikh Malam Adam Mina, iya haƙuri, ranan ka ne.
Bari in karasa.
Bari ka kare, shaka yi maganganunka.
Yawwa, abu na biyu, sarki zaki, shine wa ya ce wa malaminka da ya zo duk abin da ya gani a Sahihul Bukhari ko a Sahihul Muslim ce mai aka yi dukkan su sahihi ne? Malaman hadisin da suka rawaito Bukharin, suka yi sharhin Bukharin, malamai ba su yi ittifaki sun ce duk abin da yake cikin Bukhari sahihi ba ne. Abin da suka gaya mana, ya duba Alfiyatul Iraqi, ya je ya duba sharhi, abin da malamai suka faɗa akan hadisi, suka ce walaysa bis sahihi wadda ifi qasadu fi zahirin lal qatu wal mu'tamadu. In ka ga hadisi an ce sahihi ne, ba lallai yana nufin annabi ya faɗa ba.
Hakuri, malam.
In ka ga an ce hadisi da ifi ne, ba lallai yana nufin annabi bai faɗa ba. Wannan abu ne na ilimi, ya kamata malam ya je ya duba. Sannan a gurguje, maganar da nake son in tafi, sarki zaki.
Na'am.
Malam ya kawo maganan cewan hajur a kalman hadisin Gadiru Kummin, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. To malam ya koma ya je ya duba sanadin hadisin. Dalilin hadisin nan, wani sahabi ne ya zo ya kawo sukan Sayyidina Ali gurin manzon Allah, saboda annabi ya naɗa Sayyidina Ali shugaba a ƙasan Yaman da za a je a yi. Annabi ya naɗa Sayyidina Ali. Wani sahabi ya zo ya kawo sukan Sayyidina Ali. Manzo Allah ya ce, yayi hau kan minbari ya ce, me yasa wasu mutane suke sukan Wannan abu da na naɗa shi na ƙasan Yaman, manzo Allah sai ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda na zamo masoyinsa ko na zamo shugabansa a faɗin malam muje, wanda na zamo shugabansa, to Sayyidina Ali shugabansa ne saboda ni na naɗa shi a Yaman.
Salamu alaikum malam. Ina zuwa.
Amma manzo Allah baya nufin cewa wannan hadisi yana nufin Sayyidina
Salamu alaikum malam, salamu alaikum, salamu alaikum.
Kuma Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Eh, shaka shaka, ina zuwa, ina zuwa. Salamu alaikum malam. Shek, shek. Salam. A'a. Eh, okay.
Tambaye mai ansa insha Allah.
Oh,
amma ba
Sarki zaki, ba batun tambaya a nan, yanda ya shigo dole sai an mai taliki.
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa malam. Malam.
Ƙarya wa Imamul Ghazali, ya saurare mu.
Ina zuwa, ina zuwa.
Littattafan Imamul Ghazali ga su.
Salamu alaikum, salamu alaikum shek.
Imamul Ghazali ya faɗa.
Salamu alaikum.
Maganan da yake Imamul Ghazali ya faɗa kan Sayyidina Umar ƙarya ne.
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Don Allah, Sheikh Abdul Fatah, ina zuwa, Sheikh, ina zuwa. Malam, don Allah, malam. Eh, malam zauna, malam zauna, ya haƙuri, ba mu ganin ka da kyau. Ya haƙuri malam. Zauna.
Yayi tambaya.
Eh, na ji, ina zuwa, na ji, ina zuwa. Don Allah malam, da ka aje kamaran da kyau mu ganka da kyau, ya haƙuri malam. Ba mu ganin ka. Very good, very good malam. Okay. Eh, malam, ba mu jin maganan ka, networking ka ma yana break. Maganan ka na off and on, shi yasa ba mu jin maganan ka, ya haƙuri malam. Aha.
Yanzu fa?
Yanzu muna jin ka, very good. Yasa malam, da ka kwantar da hankalinka, ya haƙuri malam. Ya haƙuri.
Yayi tambaya, amma idan ya faɗi magana rashin kunya.
Eh, ya haƙuri, malam, ya haƙuri, malam, ya haƙuri, malam, shi sa na ce kowa ya shiru, malam, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Tambaya, a'a, tambaya yake yi, tambaya yake yi yanzu.
Tambaya ne.
Yanzu tambaya yake yi.
Maganar Imamul Ghazali ne, ya bari.
I am a lawyer by profession. I know what is question.
Okay, ina zuwa. Okay, malam, kai lawyer ne, mun understand. Amma malam, ya haƙuri, kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka.
Ni lawyer ne, na san menene. Yayi tambaya, ta kuka ce za a yi ba kunya ba.
Ya bani minti 3 zan sauka yanzu, ya bani minti 3 in karanta Imamul Ghazali.
Malam, Okay, malam, ya haƙuri.
Kuma
A
gaya shi labarin ayi rubutu.
Labarin wa?
Ya ba mu minti 3 mu karanta maganar Imamul Ghazali da maganar Shehu Tijjani.
Labarin shehi na rubutu zan karanta miki ya mini rashin kunya.
Ai ya kira su har yana cewa Shehu
Malam Adam, Sharif Adam, Sharif Adam, Sharif Adam. Sharif Adam, da ka samu haƙuri, da ka samu haƙuri.
Ba zan karanta maganar Ibrahim ba, na hakura, ga tambayoyi.
Yanzu Okay, wai tambaya, yanzu wai tambaya zai yi, malam, yanzu wai tambaya zai yi. Malam, da ka kwantar da hankalinka, saboda Sheikh Abdul Fatah, ina zuwa, Sheikh Abdul Fatah, ina zuwa. Malam, ranan ka ne. Malam, da ka kwantar da hankalinka. Malam, da ka kwantar da hankalinka. In an gama, she kai ka yi maganganunka, ka yi maganganunka.
A'a, na san da ba zai gama ba, yayi tambaya ba hayaniya ba. Baka ji ya fara da cewa na zo na kafirta
Okay, to yanzu malam, malam, malam.
Ka san me kake faɗa? Ina karanta ma ayoyin Allah kana cewa hayaniya, ayoyin Allah ne hayaniya ko
You are enlightened. Is that question?
To shikenan, bari ya tambayansa, malam, shikenan, bari ya tambayansa. Bismillah, shehu.
Tambaya na na farko. Tambaya na na farko.
Na'am.
Wannan hadisi da malam ya kawo na hajura Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Washe garin manzon Allah ya fita yayi sallah. Shin tambayar ita ce, kafirta Sayyidina Umaru da malam yayi, muna son ya kawo mana yanda Annabi Muhammadu ko Sayyidina Ali ko Sayyidatuna Fatima ko Shehu Tijjani da yake ƙaryan yana bi ko Shehu Ibrahim, yanda suka kafirta Sayyidina Umaru saboda wannan abin. Ya kawo mana da nassi sarihi. Idan ba haka ba bai kawo mana ba, ma'ana shi ya kafirta, dan ya ce wanda bai kafirta Sayyidina Umaru ba shi ma kafiri ne. Manzo Allah ba mu ga ya kafirta Sayyidina Umaru ba, kaga ya kafirta Annabi kenan shi. Ba mu ga Sayyidina Ali ya kafirta Sayyidina Umaru ba, shi ya kafirta Annabi kenan, ya kafirta Sayyidina Ali kenan. Ba mu ga Nana Fatima ta kafirta Sayyidina Umaru ba, ma'ana ya kafirta Nana Fatima da wayo. Dole zai kawo wannan. Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu da malam yake gada mana cewa shi ɗin nan shi jinin manzo Allah ne. Ina tambayarsa da a nan kan mimbarinka ya gaya mana salsalansa, ta ina ya zamanto jinin Annabi Muhammadu. Salsalarsa kawai.
To, malam, malam, ina record tambayan. Malam Adam, ina record tambayan duka. Zan play maka, ya haƙuri malam, ina record tambayan da yake. Na yanzu haka. Okay, to shikenan, to okay, malam, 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 ba da amsa. To malam, ba da amsa, malam, ba da amsa. Bismillah malam.
Amma maganan bai clear sosai ba, ɗan maimaita min tambayar shi. In summary.
Kai.
Ga ni nan.
Malam, ga tambayan da yayi da farko, wai to In play ko dai ya sake maimaita, wai zai sake maimaita maka tambayan da yayi da farko.
Ka maimaita ni.
A'a, kada ya maimaita, in summary ka gaya min me ya faɗa.
Okay, malam yana tambayan cewa wai ka karanta littafi na Shehu Ibrahim, sa'an nan ka ce kai ɗan tarikar Tijjaniya ne, kuma ka ce kana duk malluma ya kamata a kafurta, ya sunan shiga, Sayyidina Umar. To yanzu ina
A ina annabi ya kafirta Sayyidina Umar?
Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafurta Sayyidina Umar? Ina Sayyidina Umar, Sayyidina Ali da sauransu.
Sayyidina Ali.
Sa'annan kuma ina Shehu Tijjani ya kafurta Sayyidina Umar? Ina kuma cikin littafin da ka karanta na Shehu Ibrahim, ina Shehu Ibrahim da kansa ya kafurta Sayyidina Umar? Sa'annan kuma ka ce duk wanda bai kafurtar da wayannan mutane ba, shi ma ya kafurta. So saboda yau ina kuma Nana Fadima kan kanta ta kafurta Sayyidina Umar, saboda ita ma kafura ce, saboda bata kafurta Sayyidina Umar ba?
Yawwa.
To sai tambaya da baka ƙarasa mai
A an ji shi mu mai ɗaya bayan ɗaya, ya haƙuri, wa mai ɗaya.
To kada ka ce kada ka ya amsa.
Farko na fara ba da ansa, Sharaf, na fara ba da ansa.
To.
Na farko, Annabi ya ce ma Umar, "Ku tashi ku ba ni wuri," ya yi fushi da su. Wanda annabi ya yi fushi da shi yana buƙatar sai Shehu Ibrahim ya zo ya gaya mishi matsayin shi? Ni ina da hankalin da zan gane duk wanda annabi ya fushi da shi, ba sai Shehu Ibrahim ya zo ya gaya mini matsayin shi ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Maulanmu Shehu Ibrahim abin da ya kawo shine Abubakar da Umar sun yi rashin kunya a gaban annabi, aya ya sauka ya yi musu faɗa. Wannan is clear. Kada a mutane. Sannan abu na uku, idan aka ce Fatima ba ta kafurta Sayyidina Umaru ba, to bari ka ji ta kafurta su. A yayin da Umaru ya zo, ya nemi a ba shi wuta ya sa a gidan Nana Fatima. Sai Nana Fatima da ta fito, sai ta ce, "La ahda li bi qaumin hadaru aswa'a mahdarin minkum, taraktum Rasulallah satan baina aidina."
A'udhu billahi.
Take ganin al'umman da ta zo da mummunan aikin irin wanda kuka zo da shi ba. Kun bar mana gawan annabi, kun ki tsayawa ku yi jana'izar annabi, kun bar mana shi. Wannan yana neman malami da zai gaya mishi.
To Sarki Zaki, gashi, Sarki Zaki, kana ji na?
Na, muna jin ka.
Ka gaya wa malam, wai ruwayan nan da yake kawowa, menene ingancin ta? Shin mutawatira ce ko riwaya ce ahadi? Yanzu shi da riwaya ahadi zai kawar da Qur'ani? Allah ya ce ya yarda da Sayyidina Umaru, shi kuma ya ɗauko riwaya wacce take ahadi ya kawar da Alqur'ani.
A ranar maka magana cewa
To yanzu Sarki Zaki, tambaya na biyu, ni zan sauka ne, zan sauka ne, tambaya na biyu.
Eh, to na ji, bari ya sauka wannan, she mu tambaye shi na biyu. Oh, don Allah masu kira wannan layi ku yi haƙuri. Eh, bismillah.
In dai faɗi hukunci, faɗi hukunci, sai sauran mutane su yi hukunci. Wanda ya yi ma annabi kaza, mai hukuncin shi? Kuma Umaru ya yi ma annabi, mutane su yi hukunci.
To Sarki Zaki, tambaya.
To.
Ya yi haƙuri, zan mai tambaya ɗaya a nan, ka ce mai kar ya shige wannan gaban, tambaya ɗaya ce kawai, ba yawa, tambaya ɗaya ce.
To, na.
Don Allah Sarki Zaki ya tsaya, kar ya shige gurin.
Ya ce ni na ce duk malami bai kafirta Umaru ba, to Nana Fatima ta kafirta.
Sarki Zaki.
To, masha Allah, wai Nana Fatima ma ta kafirta Umaru. To, bismillah.
Shi ne ga tambaya ɗaya, bai kawo ba, tambaya ɗaya. Ya ce wanda ya yi wa annabi rashin kunya ga hukuncinsa, tambayar shi ne, ya zai yi da hadisi, malam ya ba mu amsa akan hadisin manzon Allah wajen sulhun Hudaybiya. Annabi ya rubuta, Sayyidina Ali ya rubuta sunan annabi. Annabi ya ce ya goge, Sayyidina Ali ya ce ba zai goge ba. Meye matsayin Sayyidina Ali da annabi ya ce ya goge sunansa, ya ce ba zai goge ba?
To, Malam, wai tambayarsa na ƙarshe duka shine inda a yau Sayyidina Ali shi ma wai ka ce wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga
Tambaya mana shi.
Matsayin shi a cikin, ga matsayin shi kafuri ne. To yanzu Sayyidina Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya goge suna, da ya ce ba dai goge ba, ina matsayin Sayyidina Ali?
To a'a, bai da kunni ne ba? Yanzu na gama bayani cewa wannan hadisin, ga hadisi a cikin Khasa'isu Amirul Mu'minin na Imamun Nasa'i, ba haka aka yi ba. Suhailu ibn Amr ne ya ce Ya goge.
Jira zaki. To wai wannan hadisi wai ba haka ba ne, wai ƙarya ne, wannan hadisi ba haka ba ne.
Ya ga hadisi a Sahih Bukhari, shi ya ɗauko hadisin da ya ga dama ya fassara yanda yake so. Mu kuma mun ɗauko ya ce ba haka aka yi ba, to mu ma nashi ba haka aka yi ba.
Jina zaki.
Ka gani ko?
Masha Allah.
Sannan kuma Sarki Zaki.
Na'am.
Ga maganar Shehu Ibrahim daga ƙarshe. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abin da ya ce a cikin diwaninsa, ya ce kama sa'idal majuna wa zkur imamahu Abubakar al-Atqal.
Don Allah masu kira wannan layi ku daina.
Wa kal ayatul kubra al-muzaffaru man gada sirajan wa faruqan wa dhakal mu'ayyidu.
To,
Shehu Ibrahim yana yaban Sayyidina Umar, wanda ya zo ya kafirta Sayyidina Umar da sunan Shehu Ibrahim shine arne.
Rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera.
To.
Ga Shehu Tijjani, ga Shehu Tijjani cikin
Ina zuwa. Salamu alaikum.
Al-Imam al-Ghazali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ƙarya, abin da ya faɗa na Al-Imam al-Ghazali ƙarya ne.
Salamu alaikum.
Ne in ya isa ya bari in karanta magana Al-Imam al-Ghazali, ga littafi a gabana.
Salamu alaikum. Shehu, ina gani da ya kamata mu sa maka lokaci kai, wallahi ka fito sosai, Sheikh Malam Abu Fatai.
Ya fassara.
Ya kamata muna ni.
In ya isa ni, Sarki Zaki, ina gayyatar Adam Mina muƙabala akan wannan abin na Sayyidina Umaru da maganganun da ya danganta wa Shehu Ibrahim da sa Imam al-Ghazali na ƙarya.
Insha Allah.
Sa ya zo a zauna da shi.
Insha Allah zan gaya masa haka. Oh, don Allah masu kira wannan layi ku daina, saboda Allah, saboda Annabi, ku yi haƙuri.
Adam Mina, ina gayyatar ka muƙabala akan wannan maganganun ƙarya
Insha Allah zan kira shi akan haka.
Abubuwa ne baka fahimta ba.
Salamu alaikum Sheikh, salamu alaikum Sheikh Malam Abu Fatai. Iya haƙuri, iya haƙuri. Da bari mu kare shan kira she mu yi wannan mukabala in Allah ya yarda, kuma zan gaya masa.
To a'a, Sarki Zaki, kafin na sauka ka gaya mai cewa ina gayyatar sa muƙabala.
Insha Allah. Salamu alaikum Sheikh Adam, Sheikh Adam. Sheikh Adam, ya haƙuri da mu tsaya da iko Allah, bayan wannan za mu aje mukabala kai da Sheikh Abu Fatai in Allah ya yarda.
Kuma baka tambayan ƙarshe, Sarki Zaki, ya gaya mana nasabar sa ya aka yi ya zama sharifi.
Insha Allah na tambaye shi, na tambaye shi, insha Allah na tambaye shi, ya haƙuri.
Shi ya aka yi ya zama sharifi.
Insha Allah, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
Ya zo yana kafirta Sayyidina Umaru.
Mu yi haƙuri don Allah ya, insha Allah na tambaye shi, na tambaye shi, haƙuri. Bismillah, ya haƙuri.
Innama yuridu.
To, kai. Assalamu alaikum Sheikh.
In ya isa ya amsa gayyan muƙabala, ya amsa.
Insha Allah, Sheikh Abu Fatai, da ikon Allah zan kira shi ta kasa, insha Allah zai amsa, da ikon Allah mun amsa.
Ba damuwa, ba damuwa, zan dawo Sarki Zaki, zan dawo.
Na gode, na gode. Alright, to shikenan.
Wallahi sai mun fallasa muku shehinnan ku a ƙasan nan.
Jama'a, A ya haƙuri, yanzu na ajiye, ya haƙuri.
Sai mun fallasa muku. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Karanto mana ayan da Allah ya ce.
Shehu, ya haƙuri, ya sauka, ya sauka, ya sauka. Bari mu ɗauki second caller. Don Allah masu kiran wannan layi ku daina kiran wannan layi. Masu kiran wannan layi ku daina. Shehu, salamu alaikum. Salamu alaikum Shehu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Asadus Sunna, ba kai ba, ya haƙuri. Shehu, ya haƙuri, tsaya, ina zuwa. Yanzu Malam Asadus Sunna dai maka tambaya, Shehu, mu ɗauki tambaya na biyu. Don Allah, don Annabi, da Shehu kwatar da hankalinka, ya haƙuri. Masu kiran wannan layi ku daina kiran wannan layi da muke program, saboda Allah.
Tambaya wanda ya sa cin mutunci za mu mai shi kan malamin. Ni ba sa'an ku ba ne. Ni ba sa'an ku ba ne. Duk wanda
Shehu, ya haƙuri, tsaya, Shehu, ya haƙuri.
Ana wallahi zan ga labarin.
Na Shehu, ya haƙuri. Bai dai tambaya, bismillah. To bismillah Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين.
To muna ji. Muna ji.
A'a, to ai ina ganin abin da ya kamata, ya kamata ya saurara ne tukunna. Ina ganin wanda duk yake da abin da zai faɗa, in an zo irin wannan gurin natsuwa yake yi.
Na'am.
Ya saurari me ka taho da shi. Yanzu ya tsaya zai saurara?
Yanzu ya tsaya, bismillah, ya tsaya, bismillah.
Na farko dai gaskiya kamar yadda Abul Fatih ya nema.
Ka san ina da program ranar Laraba banda Lahadi.
Na'am. Na'am.
To ranar Laraba zan zo zan warware karatun da ya duka, sannan Lahadi ta sama wannan matsalar ina buƙatar mu debate da shi. Maganan cewa ka fi ƙarfin wani bata ma taso ba. A yanzu fagen karatu ka shigo. Tunda ka shigo fagen karatu, ba kai za ka hukunci ka fi ƙarfin wani ba. In an tattauna da kai, masu saurare ne za su yi hukunci cewa ka fi ƙarfin wani ko an fi ƙarfin ka.
Ai ba Ba mai gida yi
Wannan shine abu na farko.
To.
Kai maka fita.
Bismillah, bismillah, shehu.
Ana jin ta, sarki?
Eh, bismillah, bismillah, yi tambaya, yi tambaya malam, bismillah.
Maganan da nake so in faɗa na farko, sarki, kowa ya san ina da saɓani da 'yan Tijjaniya a wasu gurare. Amma magana na adalci, abin da Allah ya faɗa cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Na'am.
Wannan mutumin da ya zo yake claiming yake cewa ɗan Tijjaniya ne, ƙarya yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne. Irin su su ake ce musu 'yan Shi'a koyayyu, amma a tsakiyar musulmi. Tafsirin da ya fara yin hujja da shi shine Tafsir na Shehu Ibrahim.
A Asaduna kuma.
Idan ya tafi a mujalladi na 5 ɗinsa, lokacin da yake
Salamu alaikum Malam Adam, Malam Shek Asad, ya kuri ya kuri zai yi. Salamu alaikum Malam Adam. Malam Adam. Malam Adam.
Don ni ba Tijaniya abin mamaki wani ku da kanku kun kafurta gumi, sannan bari in baka labari kamar ina da gobe.
A'a, Malam Adam. Salamu alaikum Shek Adam. Shek Adam.
A sarki zaki.
Ya kuri Shek Adam.
Bai fushi.
Eh, to ya kuri, ya kuri Shek Adam, ya kuri Shek Adam, bari ya tambaya, ya kuri Shek Adam, ya kuri, bari ya tambaya sai kare. Tambaya kawai zai yi don Allah Shek Adam.
Ni na ce ni na taɓa ƙaryata ka, na taɓa cewa kai ba salafi ba ne, na taɓa cewa kai ba izala ba ne, za ka ce ni ƙarya nake yi. Kuma an faɗa.
Salamu alaikum Shek Adam.
Da na ce ƙarya kake yi, yanzu abin da ya kamata ya lizumce ni in kawo Abin da ya lizumce ni kenan.
Allah, Sheikh Adam, Sheikh Adam, Sheikh Adam. Don Allah Sheikh Adam.
A shekarunka yanzu ya kamata a ce
Don Allah Sheikh Adam, Sheikh Adam, Sheikh Adam, da ka zauna ka saurare da ya kuri saboda Allah shehu. Ya kuri, ya kuri, bari ya magana. Sheikh Adam, abin da yasa Sheikh Adam, Sheikh Adam, Sheikh Adam, ya kuri. In ka bari yayi magana sai kare duka, kana da hanya kai ma ka warware maganan da zai yi in ka bari ya kare magana. Ya kuri. Bismillah Malam Asad, Malam Asadus Sunnah.
Malam sarki, maganar da ya fara ya je ya ɗauko fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim a cikin Suratul Hujurat. Da ya ce nazalat fi mujadalati Abi Bakar da Umar, ai ayar ba wai kan Umar take magana ba fa shi kadai. Matsala aka samu, wata matsala tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar. Umar ya ce ga ra'ayin shi, Abubakar ya ce ga ra'ayin shi. Sai sautin su ya ɗaga a gaban Annabi. Idan da a ce yana fahimtar Qur'ani, tare da wannan abin ya faru a gaban Annabi, da Allah ya tashi bai ce masa kafare ba. Farkon abin da Allah ya buɗe ayar da shi cewa ya ayyuhal ladina amanu. Kaga sai da ya ce musu ya ku masu imani, sannan ya ce ga doka, la tarfa'u aswatakum fawqa, la tarfa'u aswatakum, kada ku daga sautin ku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na faɗa maka, Shehu Ibrahim da ya kawo wannan, ya duba ɗaya ɓangaren shafin da ya gama kawo wa antum la tash'urun, sai ya ce falamma nazala, lokacin da wannan aya ta sauka, sara Umaru la yukallimu Rasulullahi illa wa sa'alahu amma qala. Daga wannan lokaci Umar bai tambaya Annabi akan wani abu akan abin da zai faɗa, min shiddati khafdi sautihi.
Oh, Sheikh Adam.
Wato illa wa sa'ala amma qala min shiddati khafdi sautihi, wato sai ya tambayi Annabi abin da zai tambaye shi, sannan saboda tsananin yin ƙasa ƙasa da muryar shi a gaban Annabi, sannan sai ya ce fa nazzala, sai kuma ta sake sauka.
Sheikh Adam.
Sai ta ce innal ladina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Kaga maganar Shehu Ibrahim yayi ha'inci a ciki da ya kawo wancan ɓangaren. Shi Shehu Ibrahim a cikin nan wajen ya ce ma Umaru kafiri, kamar yadda kai ka zo ka faɗa.
To haka haka Sheikh Abdul Fatah yake tambaya.
Ya nuna
Haka Sheikh Abdul Fatah yake tambaya.
Yau a'a, ai gashi ma ya ce falamma nazala sala Umaru la yukallimu Rasulullahi illa wa sa'alahu amma qala. Ba yadda za Umar ya tambayi Annabi akan wani abu da zai faɗa Face sai ya yi ƙasa ƙasa da muryarsa, ƙasa ƙasa kuma mai tsanani.
To, shi ya kiya washe dai a yi masa tambaya kawai. Ya kiya washe dai a yi masa tambaya kawai.
A'a, to ai yanzu sarki, abin da ke faruwa. Wannan fagen da ya zo ya kamata ya sani fagen karatu ya zo. Inda ma bai shirya ba, to bai kamata ya zo ba. Yanzu wannan abin da yake yi hayaniya yake yi, dan abin da ya zo yi bai so a gane. Hello?
Na'am, ya sauka, muna kiransa. Ci gaba, bismillah.
Kana ji yanzu mutane na ji na?
Eh, ana jin ka.
Wannan abin da ya zo yana yi hayaniya yake don bai so mutane su gane karatun. Wannan shi ne. Saboda haka ni zan zo ranar Laraba zan warware duk karatun da ya kuma in ya isa da yake cewa wai yana da ɗalibai, ai yanzu ba ɗalibai da zai yi magana, ai ba ɗalibi ya turo ba, shi ya zo da kan shi. Shi zai zo fagen yanzu ne zai gane cewa ya yi karatu ko bai yi ba. Kaga wannan kenan. Sannan idan muka sake tafiya cikin diwanin Shehu Ibrahim, za mu ga cewa akwai inda Shehu Ibrahim yake faɗa, ya ce: "Ala fazkuru siddiqa sani habibina, faqad anfaqa al-amwala ammara anfusa." Ya ce: "Ala, ku saurara, fazkuru siddiqa, ku ambaci Siddiqu." Ya ce: "Sani habibina, shine na biyun masoyinmu bayan Annabi Muhammad." Ya ce: "Faqad anfaqa al-amwala," sai na Abakar ya ci yadda dukiya, sannan ammara anfusa, ya rayar da rayuka. Sai ya ce: "Wa harwil, ku yi gaugawa, ila zikir siraji, zuwa ga ambatan fitila, malazina, shine malabar mu. Wa za Umarul Faruq mallami waswasa." Wannan shine Umarul Faruq wanda bai taɓa waswasi akan addini ba. Sai ya ce: "Wa salis wa sallis bi dhunnuraini Usmana madihan, faqad baddada al-amwala fillahi munfisa, wa hibbi wazir al-badr bab ulumihi Ali Abul Sibtain laysa muqallisa." Kaga inda a ce fahimtarsa da sunan Tijjaniya ita ce fahimtar Shehu Ibrahim, ba yadda za a yi ya ce wa za Umarul Faruku mallam yuwaswasa. Da haka wannan mutumin ƙarya yake yi, ɗan Shi'a ne rafidi, kuma kafirin ɗan Shi'a rafidi, dan ba wanda zai zo ya kafirta sai da na Umar ya ce shi kuma mu ƙyale shi, bai isa ba, ƙarya yake yi. A'a, yawa ya dawo?
A bai dawo ba, zan sake kiran Malam Abdul Fatai da Malam Nasir Ado Musa saboda suna da maganganu da yawa. Bai da Malam Abdul Fatai ya magana ba.
Ka sake tafiya cikin Suratul Tauba ƙarƙashin illa tansuruhu, zaka ga Shehu Ibrahim ya faɗa ciki karara, ya ce duk mutumin da bai yarda da cewa Abubakar Siddiqu sahabi ba ne, kafiri ne.
Na'am.
Da haka tare da sabanin da muke da shi da yan Tijjaniya a babin adalci, wannan mutumin ƙarya yake, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan Shi'a ne, kuma ɗan Shi'an ma rafidi. Dukkan dalilan da yake kawowa zaka ji dalilai ne na Shi'a. Wannan shine abu na farko cikin abubuwan da ya kawo. Amma zan so a ce ya dawo ne yanzu, sarki.
Na'am.
Shi wannan ba Sharif ake ce masa ba?
Eh, Sharif Adam Mina.
Da sharifi da ma'anan shi jikan Annabi ne ko?
Na'am.
Shin ba haka ba ne?
Na zo da kai, eh, ya kun shi sai bismillah.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne, Sharifi jika Annabi ne.
To ya zo ya faɗa mana silsilar shi ta hanyar yadda aka ya samu alaka da Annabi.
Kamar kan da
Ku kalle shi da kyau ku gani. In ka san Annabi ka kalli wannan, ka san ba yadda za a kalli wannan a ce jikan Annabi ne.
Na'am. To.
Yawa, ya zo ya faɗi silsilarsa, sannan ya ɗauko Ƙur'ani ya rantse wa duniya da Allah cewa wallahi in shi ba jikan Annabi Muhammad ba ne, Allah ya lalata rayuwarsa. Idan yanzu wannan zai zo ya ƙarya ce shi jikan Annabi ne, maƙaryaci yake. Shin idan kai ƙaryan nasabar da ba taka ba, shi ma kama Annabi biyayya ne ko ka saba mai? Eh?
Masha Allah. Na'am.
Ya bi Annabi ko ya saba ma Annabi a wannan ɓangaren? Idan in ka saba ma Annabi ka fita musulunci, to ai a nan gurin ya fara cire kanshi a musuluncin kafin ya cire Umar ai.
Na'am.
Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sarki, da ya dawo da na tambaye shi, idan Allah ya yi umarni a Ƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni, umarninsu yakan fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga wasu babubbuka.
Na'am.
Zan baka misali. Yanzu ba Allah ya faɗa ba yana cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya?
Na'am.
Wannan cewa rabbi auzi'ni, Allah ka karfafe ni, umarni ne.
Amma wannan umarni ne, addu'a kake yi, dan ba wanda ya sai ba Allah umarni.
Na'am.
Sannan akwai umarni wanda yake zuwa na shiryarwa a Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman faktubuhu. Idan zaka bani bashi sarki, dole ne sai kayi rubutu? Dole ne?
A ba dole ba ne shi na yi rubutu.
Ba dole ba ne, wannan umarni ne na shiryarwa cewa ga abin da yafi. Amma in na aminta da kai dan zan baka bashi, ba dole ba ne sai na rubuta. Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha cikin watan Ramadana, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana gare ku da bakin zare. Idan an sha ruwa a cikin Ramadana, wajibi ne dole sai na ci gaba da cin abinci bayan shan ruwa?
A'a.
Amma Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Haka Allah ya faɗa. Sannan Allah ya faɗa ya ce fa idza qudiyatis salatu, in an gama sallah ranar Juma'a, sai ya ce fantashiru fil ardi, ku yaɗa a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi. Yanzu ba ya ce fantashiru ba? Shin idan an gama sallah ranar Juma'a dole sai na tafi neman kuɗi?
A'a. Na'am.
To tare da gashi Allah ya umarni, to mu koma kan ayar da ya kawo, ayan wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. A cikin abin da Allah ke yin umarni da annabi akwai wajibi, akwai abin da ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, akwai halal da yin shi da barin shi duka duk ɗaya. Shi yasa kaga Barira da take baiwa mace, lokacin da aka samu matsala, ita an yanta ta, ya ce, mijinta bawa ne, yanzu tana da zaɓi, in ta ga dama ta zauna da shi ko ta rabu da shi. Da ta tayar da rigima ta ce mijinta sai ya rabu da ita. Mijin ya zo ya same ta yana kuka cewa ta taimake shi, Allah ya jarrabe shi da tsananin santa. Manzon Allah ya tashi, ba kiranta ba, shi ya je gidan ya zauna. Da ya je gidan ya zauna, sai da annabi ya gama magana, ta tambaya annabi ta ce, "Ya Rasulullahi, biko kake ko umarni kake mu?" Ta ce, "Dan umarni kake bani in yi, ko ina so ko bana so sai na koma, dan umarninka umarnin Allah ne.
Masha Allah.
Idan ko biko kake, ya Rasulullah, bana son shi, ba zan iya zama da shi ba." Annabi ya ce, "A'a, umarnin da na zo da shi ba na dole ba ne." Ya ce mata, "Assalamu alaikum, sai an jima." Saboda haka akwai maganganu da yayi da yawa cikin maganganun da yayi. Da haka wa ya faɗa masa cewa idan sahabi ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ma sun saba mai a Qur'ani, amma bai ce kafirai ba ne.
Amma shin abin da ya faɗi gaskiya ne cewa kamar an ce a ba da littafi ya ki?
Ba gaskiya ba ne. Abin da ya faɗa Yadda hadisin yake, ai dan ba lokaci ne shi yasa na ce maka zan zo zan ruguza karatun shi.
Insha Allah ga sai na
Yadda matsalar ta faru a cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Kaga hadisin yadda yake nan ma hudira yau lokacin da wato alamar mutuwa ta gangaro wa annabi, sai aka ce wa fil baiti rijalun, a cikin gidan akwai mutane, a cikinsu akwai Umar dan Khattab. Sai annabi ya ce halummu aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku kawo in yi rubutun da ba za ku ɓace ba bayana. Faqala Umar, sai Umar ya ce inna Rasulullahi qad galaba alaihi alwaja'u. Kun san cewa manzon Allah yana ciwon da rashin lafiya ya masa tsanani. Yanzu jiya sarki ai program za mu yi da kai. Da aka ce kawai ina mura, aka kace da ka sani da an daga program din saboda ban jin daɗi.
Haka ne.
To annabi, sai da na Umar ya kalli annabi sanda ya ce a ku tausaya wa annabi halin da yake ciki, kun ga rashin lafiya ya masa tsanani. Annabawa na rashin lafiya ko ba sa yi?
Okay, wato gaskiya sai na Umar ya hana a kawo takarda annabi da
Ba hanawa yayi ba, kamar kai da kace jiya da zan zo in yi program
Salamu alaikum.
Wa alaikum Na'am.
kace da ka sani da an ƙyale ni.
Eh, okay, irin wannan.
Saboda ina mara.
Sarki zaki minti ɗaya.
To.
To cewa yi kuna kallon fa annabi kad galaba alaihi alwaja, rashin lafiya ya yi ma annabi tsanani. Hasbuna kitabullahi, littafin Allah ma ya ishe mu. Waqtalafa ahlul baiti waqtasamu, sai mutanen da ke gidan, ba fa Umar fa, sai suka dinga saɓani. Fa minhum man yaqulu, a cikin sako wanda yake cewa ku kawo, qarribu yaktubu lakum rasulullahi kitaban lan tadillu ba'dahu. Wa minhum man yaqulu, akwai a cikin su wanda yake cewa ma qala Umar, abin da Umar yake faɗa yake cewa ku tausaya wa annabi, rashin lafiya ya masa tsanani. Lokacin da suka yawaita Allah hayaniya wa ikhtilafa da saɓani a gaban manzon Allah, sai annabi ya ce ku tashi. To sai malamai suka ce a wannan hadisin, na farko maganar da suke jinginawa suka ce annabi Umar ya ce Umar maganar banza yake, ƙarya suke. Umar bai faɗi wannan a duk ruwayan ba cewa ya hajuru Bai faɗi wannan ba. Na biyu shine a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin wannan, Abdullahi dan Mas'ud da ya je kai wa Annabi ziyara a lokacin da ba shi da lafiya, da ya kalle shi cewa yayi, "Ya Rasulullahi, na ganka yu'aku wa'akan shadida, kana zazzaɓi mai tsanani." Ashfaqa alaihi, saboda yana jin tausayin Annabi.
To
Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, "Innaka tu'aku wa'akan shadida, kana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani." Sai ce, "Ni ina yin rashin lafiya da zazzaɓi ba irin naku ba, in na tashi nawa ninninka min Allah yake." Ya ce, "To yanzu kana da ninkin ba ninkin lada kenan?" Sai ya ce masa, "Eh, ba wani musulmi da kaza kaza zai same shi." To idan ka lura zaka ga ɗayan biyu zai faru. Da Annabi ya ce a kawo a yi rubutu, an rubuta?
Ba rubuta ba.
Idan rubutun wajibi ne kenan, Annabi ya bar duniya akwai wani wajibi da ba a yi ba.
To, amma malam, tun da ka mana karatu ranar Thursday, Wednesday akan haka, da mu takaita.
Saboda haka Yanzu shi wannan da ya zo ya yi maganganun nan, sarki, sai ka dawo da shi.
Insha Allah.
Wannan sai mun yi debate da shi.
Insha Allah, insha Allah.
Karka ba sarki, ba zai gudu ba fa. Kana
A'a, za mu, insha Allah.
Wallahi ina iya dakatar da karatu ranar Lahadi, in ya shirya ya dawo a yi debate da shi kan wannan matsalar. Ya yi maganganu yanzu, abun mamaki, har da littafin, ka kalli tatsuniya yadda yake kawo ba. Ka mai tambaya, ka ce masa al-Imamul Ghazali, duk annabawan da Annabi ya haɗu da su a Mi'raji ba, annabawa ne da suka zo kafin Annabi, Allah ya tashe su suka haɗu a can. Amma ya kai al-Imamul Ghazalin da ba a haife shi ba lokacin, amma suka haɗu a can?
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Da wannan maganin daga jinta ka san maganar banza ce, ƙarya ce.
To, masha Allah.
Ya zo yana karanta wa mutane tatsuniya
Mun gode sosai.
da hayaniya kawai. Sannan Yanabi'ul Mawadda da ya kawo hujja da shi, littafin Shi'a ne. To ya yi maganganu da dama, sarki, da maganin na Fatima, Abubakar ya yi fushi da ita. Bai sani ba, a cikin littattafan Shi'an da ya taho ya tallata aƙidar su, zan kawo mai guraren da kafin na Fatima ta yi fushi da Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Ali ta fara yin fushi.
To, insha Allah za mu zauna da kai ranar Wednesday akan wannan, Allah ya yarda.
Ni ban san me yasa ya tafi ya ki dawowa ba ne.
Za mu sake, za mu ta kiran san Allah ya yarda. Za mu ta kiran san
Saboda haka gaskiyar magana, ina ƙara akkadawa, sarki, wannan maganar da ya zo ya faɗa, ya jingina wannan aƙidar da sunan cewa shi ɗan Tijjaniya ne. Tsakani da Allah, mu wa 'yan Tijjaniya adalci, ƙarya yake, wannan mutumin ba ɗan Tijjaniya ba ne. Wannan aƙidar ta zagin sahabbai wallahi ba aƙidar 'yan Tijjaniya ba ce.
Masha Allah, masha Allah.
Yawwa.
Mun gode sosai.
Wannan shine abin da zan faɗa kuma muna jiran shi.
Wallahi mun gode, Sheikh Asadu Sunna, mun gode sosai. To, insha Allah za mu sake zuwa da kai. To, bismillah, Sheikh Malam Abdul Fatah, muna tare da kai.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Sarki Zaki, barka da wannan aiki, kuma alhamdulillah duk da mutumin naka na ga ya sauka. Kuma abin da ni nake so in ƙara dangane da jawaban da malami yayi yanzu, malamin da ya sauka yanzu. Akan batun hadisin da yake cewa an zo an ce amma manzo Allah an ce hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ya hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni tambayoyin da nake da su shine, sarki zaki, ran da manzon Allah yayi wannan zazzaɓi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam washe gari Allah fa ya ba Annabi dama, Annabi ya fita masallaci yayi sallah.
Na'am.
To wai kana ganin manzon Allah da ya fita masallaci yayi sallah ya gano Sayyidina Umaru a lokacin kafiri ne, Annabi ya kasa gaya wa sai ka sahabbansa Sayyidina Umaru ya kafirta? Ka ji abu na ɗaya.
Na'am.
Abu na biyu, wannan abin da suke so su yi, suna so su kafirta Annabi ne, su kafirta iyalan gidan Annabi, su kafirta shehunnai.
Na'am.
Domin dalili shine, matuƙar wannan itikadin na cewa duk wanda bai ce Sayyidina Umaru shi ma kafiri ba ne, shi ma kafiri ne, to kaga ai sai a kawo mana gurin da Annabi ya ce Sayyidina Umaru kafiri ne. Kaga in ba a kawo ba, wa ka kafirta kenan? Ma'ana ya kafirta Annabi da wayo.
Wato maganganunsa ya kafirta Annabi ma da wayo kenan.
To ka ce, sarki zaki, wanda ya ce, ka ce duk wanda bai ce Sayyidina Umaru kafiri ba ne shi ma kafiri ne, kuma ba a kawo gurin da manzo Allah ya ce Sayyidina Umaru kafiri ba ne.
Na'am. Na'am.
Fi sabilillahi wa rasulihi. To kaga wa ka kafirta? Manzo Allah ka kafirta.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, wannan bawan Allah, sarki zaki, ƙaryar da ni nake so in bayyana wa jama'a. Ya kawo wata magana ta al-Imam al-Ghazali da ya ƙarya ya ruɗi mutane da ita. To ya je ya duba littafin al-Imam al-Ghazali mai suna Al-Iqtisad fil I'tiqad.
A shafi na 164 al-Imamul Ghazali ya kawo magana cewa dukkan ya ce fa yanbaghi an tastasiba hadhihi al-i'tiqad fi haqqihim. Wajibi ne, kana ji na, Sarki Zaki?
Muna jin ka sosai, muna jin ka.
Yawwa, Imamul Ghazali ya ce wajibi ne mutum ya yi itikadi cikin girman sahabbai. Ya ce wala tusi'u zanna bihim, kar mutum ya yadda ya muna wa sahabban Annabi zato. Ya ce wa aksaru ma yunqalu mukhtara'un bit ta'assubi. Ya ce mafi yawancin abin da ake karɓowa na cewa sahabbai sun yi kaza, sun yi kaza, ya ce wannan abubuwa ne da aka kirkire su na ƙarya, na ta'assubanci, na rafidanci. Ya ce fi haƙim, a falalan sahabbai, wala asula lahu, wannan abun bai da asali. Ya ce wa ma sabata naqluhu fa ta'wilu mutatarriqun ilayhi. Abinda kuma ya tabbata sahabban sun yi, ya ce zaka ga za a iya ma wannan abin tawili, ba a zahirin yadda ka faɗa ba. Yanzu shi idan ya ɗauki kalman hajura ɗin nan da yake magana a kai, ya ce zai fassara ta a zahirin ta, Sarki Zaki, ya zai yi da faɗin manzon Allah a hadisi da manzon Allah yake cewa a nan nabiyul uryan, ni ne annabi al-uryan? Kalman al-uryan a Larabci yana nufin tsirara. Yanzu ya isa ya fito ya ce Annabi Muhammad ya ce ni ne annabi tsirara? Ba haka ake nufi ba. Ba kawai daga ganka kalma ba da ɗan guntun larabcinsa ya je ya ɗauko abubuwa ba ya tance cewa sahihi ya ɗebo da ifi ne. Ya je cikin littattafan Rafidawa, 'yan Shi'a, maƙiya Annabi, maƙiya sabon manzan, ya zo yana fakewa da Shehu Tijjani Ibrahim, wanda kuma ga maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Maulan mu Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗi falalan sahabbai. Sahabban Shehu Tijjani su ma sun kawo. Sannan kai ka zo ka fake da Shehu Tijjani, ka kai wa Sarki Zaki a cikin wuridin mu na ɗarikan Tijjaniya da safe sai kai tawassuli da Sayyidina Abubakar, kai tawassuli da Sayyidina Umaru, kai tawassuli da Sayyidina Usmanu, kai tawassuli da Sayyidina Aliyu, kai tawassuli da dukkan sahabban Annabi.
Sosai.
Sannan a samu wani zindiki kawai ya zo nan gurin yana kafirta Sayyidina Umaru. Kuma abin mamaki da jahilci ba da ilimi ba. Sannan kuma abu na biyu, malamin da ya sauka ya tambaye ni, ai ni ma na tambaye shi.
Na'am.
Menene abin da zai gwada mana cewa shi sharifi ne? Ba haka kawai zai zo ya tafi ba. Kawai ka ce kai sharifi ne, kai sharifi, ina salsalanka? Kana ganin mutum wani tunkule ne da shi haka kawai ka zo ka ce kai sharifi. To abin da muke so idan ya isa, Sarki Zaki, ba zuwa zai iya tayar da hayaniya ba. Duk wanda ya shigo yana da abin faɗa, dole ya faɗa abin da zai faɗa.
Na'am.
Ya bari a yi karatu, a karanta, ya tsare ba ga maganganun Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Sale da wayi da waye da an ɗebo za a karanta. Da sai ya bari a karanta tukunna, sannan in yana da ta cewa ya ce. Kuma sannan da abubuwan da ya faɗa na Ahlul Baiti, ba mu musu da shi cewa manzo Allah ya ce taraktu fikum ma tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati. Annabi ya faɗa haka, amma a ina manzo Allah ya ce dan an ce kitaballahi wa itrati kuma Sayyidina Umar kafiri ne? Duk wanda zai kalli Sayyidina Umar ya kafirta shi shine tataccen arne, ka'inan man kana, kowaye shi, kowaye shi. Wannan shine jawabi da aka. Sarki Zaki, na ga Shehu Burhani yana kan layi, kar a sauke ni, Shehu Burhani yi jawabi.
Eh, bismillah. Okay, amma kamin Shehu Ibrahim ya zo, akwai Malam Basha kan layi. Shehu Ibrahim ya kuri na zuwa, Malam Nasir Ado Musa ma na zuwa. To bismillah, Malam Basha, muna tare da kai, bismillah Malam Basha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da warhaka, sannun ku da aiki.
Sannu ka dai, Malam Basha.
Allah sa mizani, maluman da suka sa baki suka taimaka duka Allah ya saka musu. Kusan abin da mu ma za mu zo mu faɗi maluma suka faɗi nan suka faɗi kenan.
Amin.
Amma a taƙaice bawan Allah nan da ya zo zamnan nan sai yana mai kamar je zo da sirne ya zo ya zuba kura ya tashi, ko dai yana mai yana iko wani da zai iya tilasta shi fahimtar shi a kanmu. Karatun da ya yi nan duka tun da malum mamamina da abin da na son ce kenan, sun nemi a zamna da shi batun addini ne, in mun wasa an hallaka. Maluma sun yi ƙoƙari, ga Malam Abdul Fatih, ga Sheikh Asadus Sunnah, duka sun mika wuya. Ni ma ga abin da na so kenan, amma wani abu zan goge da yayi abin shakku, kaga ya kira aba.